Shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, zaɓaɓɓe ne daga Allah, wanda yake mafi tsafta a cikin bayi, mafi tsarkin zuciya, mafi ainihin wato a kamala wajen halitta da kuma ɗabi'u. Tsira da amince Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina yi wa kaina da ku baki ɗaya nasiha da wasiya da tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu riƙa tuna Allah a cikin dukkan al'amura da muke gudanarwa. Mu sani za mu tsaya a gaban Allah a ranar da babu wani tafinta tsakaninmu da Allah, kuma kowa sai ya yi bayanin abin da ya aikata a wannan rayuwa ta duniya. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, ku kiyaye dokokin Allah haƙiƙanin kiyaya. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kada ku bari mutuwa ta zo muku face kuna kan musulunci. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin abin da Allah ya wajabta ga masu imani su tsarkake zukatansu, zukatansu zanto masu tsarki da imanin nasu, da ikhlasi ga Allah, da yin gaggawa wajen aikata ayyukan alkhairi, aikin da zai kusantar da su zuwa ga yardar Allah. Bayan tsarki na zuciya kuma an yi umarni da tsarkake gabbai, ma'ana tsarkin gabbai yana bin tsarkin zuciya ne. Ya zama an tsarkake zuciya da imani da ikhlasi, kuma a tsarkake gabbai a zama cikin tsarki cikakke. Wannan shine addinin musulunci, addini na tsarki, ba iya tsarkin zuciya ba. A wanke zuciya ta zama tsaf, ba abin da ke cikinta sai tauhidi, sai san Allah, sai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai san abin da Allah yake so, sai san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. A tsaftace zuciya da ikhlasi, duk abin da za a yi, ai saboda Allah, shi yake da sakayya. Allah kadai zai baka aljanna, kuma shi kadai yake da wuta in ka saba ya saka a gobe kiyama. In kai aikin da ake wa Allah dan wani igani, to ba zai saka maka ba. Kai ikhlasi, ka tsarkake zuciyarka, duk aikin da ake dan Allah kai dan Allah, kar ka yi dan wani ima sakai, ba wanda zai iya masa sakayya sai Allah. A tsarkake zuciya da ikhlasi, kuma ayi ayyuka na gari, domin ayyuka na ƙwarai su ne samara, su ne riba, su ne amfanin imani din. Ayyuka na ƙwarai su ne samara, su ne imani yake haifarwa. In akwai imani mai kyau, aiki sai yi kyau. In akwai matsala imani a zuciya, sai ga aiki bai yi kyau ba. Ha'inci, ƙarya, yaudara, cin amana, duk wani abin da yake na aibi, asali matsalar daga ciki ne, sai kuma yayi bayyana a fili. Amma in zuciya tana da kyau, imani mai kyau, wato ikhlasi ga Allah, to abin da zai riƙa fitowa daga cikinta mai kyau ne. Mu kyautata ainihin wanke zuciyarmu da kuma wanke gabanmu. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala, dan ya nuna mana cewa addinin musulunci addini ne na tsafta, yake gaya mana a Qur'ani, yana goranta mana mu bayinsa, ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukan muku daga sama ruwa mai tsarki. Labari yake ba mu, me hikimar labarin? Dan ya gaya mana cewa ya saukar da ruwan nan ne dan in mun tsaftace zukatanmu da imani da ikhlasi da aiki nagari, kuma mu tsarkake gabanmu da wannan ruwan da ya sauka mana mai tsarki daga sama. Haka kuma Allah ya ce wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, Allah shi yake saukan muku da ruwa daga sama, sai ce liyutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da shi. Kaga saukar da ruwa albarka ce, saukar da ruwa amfani ne gare mu, dan me? Dan mu tsarkake gabanmu da wannan. Saboda haka shi yasa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yayi mata kambe ko yayi mata fice a duniya da lahira da wata ibada da take da alaka da tsarki, ita ce alwala. Wannan ibada ta alwala, da yawa cikin mutane sun ɗauke ta haka kawai, abu ne in za mu iya cewa ordinary kawai, ba wani abu ba ne, kawai dai in za a yi sallah za a yi alwala, shikenan an gama. Iya abin da ya sani game da alwala kenan, bai san haƙiƙanin sirrin da ke cikin alwala ba. Kuma wannan matsalar ba wani abu ya haifar da ita ba face rashin zuwa makaranta, rashin karatu. In baka karanta alqur'ani, in baka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yaya zaka iya sanin kima na abin da kake na addini? Sai ka riƙa yin addini a matsayin wata al'ada, wani abu kawai an yi an gama. Meye sirrin da yake cikin wannan ibadar baka sani ba. To ku sani cewa alwala ibada ce mai girma a musulunci. Daga cikin shaida akan girman alwala, Shine cewa wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi mata fice da wannan alwalar da ita ake gane su a gobe kiyama, lokacin da za a tare dukkan halittun Allah. Kai ka san an tare da yawa a wannan a filin nan, a ce duk halittun Allah, duk mu dan adam tun kan Annabi Adam har ƙarshen wanda za a haifa sai ya tsaya a wannan waje. Duk mala'iku sai sun jeru a wajen. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, kowa ya zo, duk aljanu, duk halittun Allah. Ka tuna wannan taron. To a wannan taron ta ya za a gane al'umma nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Da alamar alwalarsu, dan a nuna maka ita alwala fa wani abu ne na musamman da shi za su yi fice su zama daban da ragowa. Me shaida akan haka? Shine hadisi na Imam Muslim ya rawaito daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je makabarta ziyara. Da ya je sai yayi sallama ga waɗanda suke kwance. Sai ya ce, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, ina muku sallama ya ku waɗanda ke wannan gidan daji mummunai, shine kabarbara. Sai ya ce, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, mu ma muna nan tafe za mu riske ku. Wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Yayi musu addu'a. Sai manzo Allah ya ce, wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana, yana tare da sahabbai, ya ce na so a ce mun ga ƴan uwanmu. Kalu, sai suka ce, awalasna ikhwanuka ya rasulullah, ba mu ne ƴan uwan naka ba ya manzon Allah? Kala, sai ce, antum ashabi, ku sahabbaina ne, wa ikhwanuna, ƴan uwanmu, alladhina lam ya'tu ba'du, su ne wanda za zo bayan mu mun tafi, za su taho daga baya. Faqalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'd, ya ma'aikin Allah, ta ya za ka gane wanda yanzu bai zo ba zai zo nan gaba? Ta ya za ka iya gane shi a cikin al'ummarka, min ummatika ya rasulullah? Faqala, sai manzo Allah yake cewa wanda ya faɗi wannan magana, ara'aita law anna rajulan lahu khayl, kai ba ni labari a ce mutum ne yake da dawakai gurrun muhajjala, suna da alamar haske a fuskar su, suna da alamar haske a kafafunsu. Wannan dawakai masu haske a fuska, suna haske, suna da fari haske a fuskar su, suna da kuma haske a kafafunsu, shine ghur muhajjal, suna da haske a fuska da haske a kafafunsu. Baina zaharai khailin duhmin buhum, a ce waɗannan dawakan masu haske a fuska da kafa a haɗa su tare da wasu dawakai baƙaƙe ƙirin ba alamar haske tare da su. Ala ya'rifu khaila, me wannan dawakan ba zai iya gane nashi ba cikin waɗancan? Tunda nashi suna da haske a fuska da kuma kafa, ba zai gane su ba? Suka ce bala ya rasulullah, zai gane, ai waɗannan baƙaƙe ne wul, wannan kuma suna da alama haske, zai iya tantance nashi a ciki. Sai ya ce fa innahum, zan gane su waɗannan ƴan uwan namu a ranar alkiyama, domin su ya tuna gurran muhajjalina, za zo ranar alkiyama, wato musulmi masu alwala kenan, suna da haske a fuska, suna da haske a kafafunsu. Sai ya ce min alwudu, saboda shaidar alwalarsu. Ya ce wa ana faratuhum alal haud, ni kuma zan rigayi zuwa ainihin tafkin na alkausara, zan jira su in ce ku taho nan, in kira al'ummata. Ƴan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa, alwala a musulunci ibada ce mai girma, bayan da ka ɗauke ta ba kai. A'a, alwala ibada ce babba, bal ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta ta da cewa ita ce rabin imani. Domin hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman. Tsarki a nan tuhur yana nufin alwala, rabin imani ne. Kaga an siffanta alwala da me? Da shatru al-iman. Ibada ce da ake neman yardar Allah da ita, da ake neman kusanci zuwa ga Allah da wannan ibada ta alwala mai girma. Sannan a dukkan rukunan musulunci bayan shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai sallah. Sallah ita ce mafi girma cikin rukunan musulunci. Ba a yin sallah sai da alwala. Ba a yin sallah sai da alwala. Wannan ya nuna maka ashe sallah tana da matsayi babba. Da zaka mutu baka sallah, kai da Fir'auna da Hamana duk ɗaya kuke, baka da wani bambanci. In dai ka mutu baka sallah, da kai da Fir'auna da Hamana duk gidanku ɗaya, baka da kai ma Fir'auna ne ƙarami in dai baka sallah. Wanda baya sallah, ko ya sa riga irin ta musulmi, ko sunansa irin na musulmi, sunan ne da rigar, amma sai an tashi kiyama za ka ga an ce ya gefa nan, domin baya tare da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sallah jigo ce a musulunci, to kuma ba ta yiwuwa sai da me? Sai da alwala. Dan ya nuna maka ashe abin da yake jigon nan Wanda yake da alaka da shi, wanda ba zai samu ba sai da shi, lalle babba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tuqbalu salatun bighairi tahur, ba za a karɓi sallah ba sai da alwala, ba za a karɓi sallah ba sai da alwala. Ashe alwala abu ne mai girma. Alwala ba iya wanke da hannunka da kai ka shaƙi ruwa ka kuskure baki ka wanke gabbai, ba iya nan ba ne. In kai alwala, ka sani za ka samo a cikin bayin Allah da Allah zai soka. Yana cikin ayyukan da in kai Allah zai soka, domin ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba a cikin bayinsa, kuma yana son masu tsarki. Alwala ake nufi a nan, ana nufin alwala. Alwala tana wanke maka kurakuranka. Dan adam mai zunubi ne, mai kuskure ne, kuma kana kuskure dukkan gabanka. Allah cikin rahamarsa sai ya kawo alwala da gaban da kake yawan kuskure su, in ka wanke sai a wanke ma kuskura. Allahu akbar. Wannan yana cikin rahamar Allah tabaraka wa ta'ala gare mu, ta yadda ya ba mu damar muna kuskure a matsayin mutane, aka ba mu abin da za mu iya kusar da wannan kuskure din. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za tawadda al-abdul muslim aw al-mu'min, idan bawan Allah musulmi ko mu'mini ya alwala, fa ghasala wajhahu, ya wanke fuskarsa, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilaiha, ya wanke yana zubar da duk kurakuran da ya gani da idansa, ma alma'i, tare da ruwan da yake wankewa yana zubewa ɗin nan, to kuskuren da fuskar ta yi duka yana me? Yana zubewa. Aw ma akhiri qatril ma, ko tare da ruwan da zai diga na ƙarshe, kamar ka zubar da duk kurakuran fuskar ka ne, ruwan ƙarshe da ya zube ya zube da wannan kurakure. Fa idza ghasala yadayhi, in ya wanke hannayensa, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kanat batashatha yada, in ya wanke hannu, duk abin da yayi na laifi da wannan hannun yana wankewa yana zubar da wannan kuskura. Ma'al ma, tare da ruwan da yake wanke hannu, aw ma akhiri qatril ma, ko kuma ruwan ƙarshe da zai ɗiga a hannun, kuskuren ya tafi tare da shi. Fa idza ghasala rijlai, in ya wanke kafafunsa, kharajat kullu khati'a mashatha rijla, zai wanke duk wata ainihin wata khati'a, wani kuskure, wani laifi, wani zunubi da yayi da kafarsa, ya tafi ya taka ya je da kafarsa. Ma'al ma, yana wankiya, ruwan yana zubar da wannan zunubin. Aw ma akhiri qatril ma, tare da ruwan da zai diga na ƙarshe, zai diga ne ya tare da kuskuren sa, zunubansa. Hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunub, zai wayi gari ya tsaftace gabansa daga zunubi. Saboda me? Wannan alwalad da yayi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Malam, kaga matsayin alwala? Ashe al'amarin alwala babba ne. Kayi alwala ka zubar da kurakuranka. To kuma sau nawa muke alwala ko ta farilla ma? Sau biyar kenan. Duk tsakanin gaban rayuwarka, tun daga asuba zuwa azahar, daga azahar zuwa la'asar, duk wannan guraben kana wanke kurakuranka ne da wannan alwala da kake. Ƴan uwana, alwala wanda yi ta yadda Allah yake so, saboda yadda Allah ya yarda da wannan ibada din, ce ma zai yi ma a buɗe maka ma ƙofofin aljanna guda takwas ɗin nan, ka zaɓi wanda ga dama maka shiga. Dan me? Dan kayi alwala irin yadda Allah yake so. Allahu akbar. Kai yanzu ka taɓa tsammanin alwala tana da wannan matsayi? Ashe in kai alwala irin yadda Allah yake so, cewa ma za a yi da kai ga ƙofar aljanna guda takwas, zaɓo da yake so ka shiga. Allahu akbar. Amma ka duba yadda kake yin alwala, baja baja baja, ka tashi kayi gaba, ba nutsuwa. Ai baka san wannan sirrin ba ne, shi yasa. Kuma matsalar ka baka zuwa makaranta ne, matsalar ka baka yin ka. Da kana yi duk da ka san wannan sirrin, kuma da ka tsaya ka yi ta da gaske dan ka samu waɗannan daraja. Ga hadisin da ya tabbatar da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man tawadda, wanda ya alwala, sai ce fa ahsana alwudu'a, yayi ta da kyau, ya kyautata yinta, ya kyautata yinta. Summa kala, da ya gama alwala sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Annabi ya ce wanda ya faɗi wannan, futihat lahu, za a ce a buɗe masa abwabul janna as-samaniya, kofin aljanna guda takwas, aljanna ƙofa takwas, gate takwas gare ta. Sai a ce a buɗe, duk wanda ya ga dama yadkhul min ayyiha sha, ya zaba ya shiga aljanna. Wannan Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Allahu akbar. In kai alwala ka kyautata yinta, ka duba inda za ta kai ka. Kai wannan addu'ar za ta baka wannan damar na a buɗe maka Kofofin aljanna. Kai Allah ya baka zaɓi. Ana nufin an tashi kiyama, dalilin alwalan nan za a ce je ka ka zaɓi ƙofar da yake so ka shiga. Yawan yin alwala, yawan yin alwala. Ku sani cewa ba wai ana alwala kawai in za a yi sallah ba ne. A'a, masu imani su alwala juz'i ne na rayuwarsu wanda ba sa kamar shan ruwa ne, kamar shan ruwa ne. Yanzu zaka ji kishi ka sha, an jima ka ji ka sha, an jima ka ji ka sha. Haka suke alwala su masu imani na gaskiya, wanda suka san mecece alwalar. Domin me? Mudawama akan yin alwala sifa ce ta mummunai na gaske. Mummunai na gaskiya an siffanta su da mai ma'aikin Allah ya siffanta su da suna dawwama akan yin alwala. Ga hadisin da aka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: istaqimu, ya ku mutane, ku tsaya akan hanya ta daidai. Istaqimu, ku tsaya akan hanya ta daidai, ku bi Allah, abin da Allah ya hana ku bari. Istaqimu walan tuhsu. Duk da cewa ba za ku iya wato 100% ku yi istiqamar ba saboda matsayin ku na mutane, amma dai an umarce ku da istiqama. Yace walan tuhsu. Wa'lamu, manzo Allah ya ce ku sani, anna khaira a'malikum as-salah, mafificin abin da za ku aikata ita ce sallah. Mafificin aikin da za ku yi shine sallah. Wala yuhafizu ala wudu illa mu'min, ba wanda zai kiyaye alwala sai mai imani, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yuhafiz ala alwudu illa mu'min, shaidar Annabi ce. Duk wanda ga yana yawan alwala, Annabi ya ce akwai imani tare da shi, yayi mai shaida sallallahu alaihi wasallam. Wala yuhafiz ala alwudu illa mu'min, ba wanda yake alwala yake yin ta diman da'iman, in dai alwala sawarware i alwala i baya rabuwa da ita sai mai imani na gaskiya. Amma kai in ba sallah aka zo ba, ce ka ce yi mai da alwalar. A to ai baka san cewa alwala ba ta sallah kadai bace. Mai imanin gaskiya shi baya rabuwa da tsarki, domin inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu. Ba ka san Allah ya so ka? Don kana sa Allah ya so ka, daga cikin abin da Allah ke so ba ce aka yi sai zaka yi alwala, zaka yi zai zaka yi sallah zaka yi alwala ba. A'a, ka dimanci alwala, Allah zai so ka. In Allah ya so ka kuma shikenan, buƙata ta biya. Sai a bar wannan kazantacce duniyar. Inda aka aiko maka aka ce Allah yana son ka, sai ka yi me kuma? Ka zauna ka yi me? An gama, sai tafiya kawai. To in kana so ka samu san Allah, Allah ya yarda da kai, iso ka ka dimanci alwala. Manzo Allah ya ce wala yuhafiz ala alwudu illa mu'min. Wannan hadisi Imamu Ibn Majah ya rawaito, isnadin sa sahihi ne. Ƴan uwana, ana yin alwala in za a kwanta bacci da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hore mu da haka. In za ka kwanta bacci, ya zamo ƙarshen abin da za ka yi kai alwala kafin ka shiga makwanci. Ka yi alwala. In ka mutu a wannan kwanciyar da ka yi, to mutta ala alkhair, ka mutu akan alheri. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake umarni, yake cewa idza ataita matja'aka, in zaka je makwancinka da daddare, fatawadda wudu'aka lis-salah, kai alwala irin ta sallah. In aka ce alwala, wannan dai alwalar da muke ita ake yi irin ta sallah. Summa taji ala shiqqika al-ayman, ka kwanta a barinka na dama a farkon kwanciya, ka kwanta a barinka na dama. Wa kul, kai addu'a, ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilayk, ya Allah, na miƙa wuya gare ka, na sallama kaina gare ka ya Allah. Wa wajjahtu wajhi ilayk, ya Allah, na juyar da fuskata zuwa gare ka. Wa fawwadtu amri ilayk, ya Allah, na fawwala al'amra na zuwa gare ka. Wa alja'tu dhahri ilayk, ya Ubangiji, na nemi mafaka a wajenka, na jingina baya na zuwa gare ka. Rahbatan wa raghbatan ilayk, ya Allah, na yi duk wannan ne saboda ina tsoronka kuma ina kwaɗayin abin da yake wajenka ya Allah. Raghbatan wa rahba, rahbatan wa raghba. Ya Allah, na yi wannan ne saboda ina tsoron rahba, abin da kake da shi na ukuba in ka kawo mai laifi, ina san mai laifi ne ya Allah, gashi na dawo zuwa gare ka saboda ina jin tsoron ukubarka. Wa raghbatan ilayk, ya Allah, kuma na san kana da abin da zaka bani bayan mutuwa a gobe kiyama na aljanna. Ya Allah, ina so ka sa ni cikin wanda zaka ba wannan aljanna ya Allah. La malja, ya Ubangiji, babu mafaka, wala manja, babu matsira, minka, daga gare ka, illa ilaika, sai dai a koma gare ka. Allah ne kadai wanda in kai tsoron sa wajen shi za koma. In ka nemi tsira daga azabarsa, wajensa zaka je, domin shi ne dai zai iya baka kariya. Ba wanda zai kare ka daga hukubarsa sai shi, shi kadai.
La malja wala manja illa ilayka, ya Allah, babu inda zan guje in fake sai a wajenka, domin ina jin tsoron azabarka, kuma kai ne zaka bani mafaka daga azaba. Ina so in tsira daga azabarka, ba inda zan je, dole wajenka zan zo ya Allah, dan ka bani tsira daga azabarka. La malja wala manja minka illa ilayka. Amantu bi kitabika allazi, ya Ubangiji, na shaida na yi imani da littafin da ka saukar na Alqur'ani, wa nabiyika allazi arsalta, ya Allah, na shaida na yi imani da annabin da ka aiko min. Sai ce fa in mitta, in dai ka faɗi wannan ya zama ƙarshen maganar ka kenan a yayin kwanciya, kuma sai ya zamo daga nan sai ka mutu, mitta ala alfitra, ka mutu akan daidai, daga nan sai aljanna direct. Haka annabi ya faɗa. In dai ka mutu da wannan ƙarshen, wannan shine ƙarshen maganarka, wannan addu'ar. Shi yasa ko da ka yi ka tashi ka dawo wani abu ya gitta, sake yin ta, ya zamo dai yayin da ka kwanta ita ce ƙarshen abin da zaka zanta na magana. In ka mutu, ya ce mitta alal fitra, ka mutu akan daidai. Sai ce waj'alhunna akhira ma taqul, wannan ya zanto ƙarshen maganar ka kenan yayin kwanciya. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito da su malaman hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man bata Tehran, wanda ikwanta bacci yana da alwala, bata fi shi'arihi malak, mala'ika zai zo i zauna tare da shi a wajen. Fala yastaqis, duk lokacin da ya motsa a cikin bacci, illa qala al malaku, sai mala'ikan yayi masa addu'a, ya ce Allahumma ighfir li abdika fulan, ya Allah, wannan ba wannan ka gafarta masa ya Allah, fa innahu bata Tehran, ya kwanta da alwala. In ka kwanta da alwala, duk motsin da ka juya sai mala'ika, za a aiko mala'ika bai da aiki sai ma addu'a, ya Allah, wannan bawa naka ya kwanta, ya Allah ka gafarta masa. Allahu akbar. Kai, ashe alwala sha'anin ta babba ne ƴan uwana, ba ƙarami ba kuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar da ya zo a cikin hadisi da Ibn Hibbana da Hakim suka rawaito, suka ce hadisin ya inganta. Wata rana yake tambayar Bilal mai kiran sallansa, ya ce ya Bilal, sami'tu khashkhataka amami, na ji motsin taka takalminka, yadda kake takun takalmi, na ji shi a gidan aljanna, kana gaba na ji motsinka, me ya akai haka? Naji motsi a aljanna. Nace man hadha? Na tambayi mala'ika, wannan motsin takalma yayi kama da wanda na sani, waye wannan? Sai aka ce Bilal, aka ce Bilal. Manzo Allah ya gani a mafarki, sai yake tambayar Bilal, ya ce ya aka yi ka shiga aljanna haka da wuri? Qala, sai Bilal ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma ahdastu, alwalata bata taba warwarewa ba, illa tawadda'tu, sai na saki. Ni haka nake, alwala na warwarewa sai in yi wata, alwala tana warwarewa sai in yi wata, haka na mai da kaina ɗabi'ata. Wala tawadda'tu, in ko na yi alwalan nan, illa ra'aytu anna lillahi alayya rak'atayn, sai na yadda da cewa wannan alwalar akwai hakkin Allah raka'a biyu a ciki, sai na yi raka'a biyu sallah. In dai alwalarsa ta warware to sai ya sake, in ko ya sake sai ya raka'a biyu, dan yana ganin hakkin Allah ne, tunda ya alwala ya raka'a biyu. So nawa yake sallah, abin nan raka'a nawa yake a yini kenan? Allah kadai ya sani. Alwala tana warwarewa, maza sai ya je isake, yana yi alwala kuwa sai ya raka'a biyu. Yace ya ma'aikin Allah, inda wani abu da nake na daban to wannan ne. Qala bihima, ya ce tabbas wannan shi yasa ka samu wannan riga ko rige a cikin shiga aljanna. Wannan shine sirrin wannan alwalar taka da ba ta warware a face sai ka sake sabuwa, kuma in kai alwala sai ka yi raka'a biyu. Haba, wannan ai shine sirrin, tabbas shi yasa ka shiga aljanna da wuri. Gashi nan kowa yanzu, gashi nan muna nan zaune, ba wani daga cikin mu dukkaninmu, ba wani daga cikin mu dukkaninmu face in an ce mana ga wani mukami a Abuja zo, duk za mu je mukamin nan na Abuja. Saboda me? Ai kowa ya san alherin da yake ciki. To ga mukami a gidan aljanna, ku duk za mu iya yi. Na Abuja yayi mana nisa, wannan fa waye ba zai iya ba? Musulmi, ka samu rige ya zama kana cikin yan kan gaba a shiga aljanna a lahira. Wannan aikin mai sauƙi shine alwala, duk lokacin da ta warware saki sabuwa, kana yi raka'a biyu. Kuma ita wannan raka'a biyu da ake dalilin ta alwala ce, ko yaushe inda kai alwala zaka iya yin. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda fushi wato yi masa, wato kuntata masa a zuciya, yi sallah, sai Allah ya yaye masa wannan damuwar fushin.
Yace iza ghadiba ahadukum falyatawadda. Shedan shine yake zuga mutum yayin da wani abu ya faru, ya fusata ka, ya tunzura ka, kai fushi. Dan me zaka bari ka fi karfa yayi ta in to kai alwala. Idan fushi yayi maka tsanani, kai alwala, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai Allah ya tafiyar maka da wannan fushin. Ranar alkiyama in an shiga aljanna, za a yi wa 'yan aljanna ado a gidan aljanna. Allah ka sanya muna cikin su ya Ubangiji. Kuma iya adanka iya bigiran alwalarka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi ingantacce: tablughul hilyatu min almu'min haythu yablugh alwudu. A gidan aljanna za a yi mummuni ado da kayan adon aljanna gwargwadon guraben alwalarsa. Hilya, za a yi maka ado da iya abin da gurbin alwalarka yake, ko ina wajen alwala sai an gan shi daban, an yi maka ado da shi a ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ce: wa fiha min asawir min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Yan aljanna za a yi musu ado. To duk mai alwala kuma guraben alwalan nan sai an yi masa ado a gurbin. Yan uwa musulmi, wannan kaɗan kenan daga cikin matsayin alwala, ibada mai girma a musulunci, wanda wataƙila baka ɗauke ta da wannan girman ba. To kaji dai matsayin alwala da girman alwala, ibada ce jalila, azima, mai girma, mai daraja a musulunci, alwala. To sai dai da yawa daga cikin ƴan uwa musulmi za ka ga yana yin alwala, amma fa ba a karanta ba, zai yi ta dai yadda ta al'ada, a yi ka haka haka a tashi a tafi. Shi yasa za ga hadisan da suke bayani game da falala alwala da yawa daga cikin zaka ce ahsana, ahsana, in yi alwala ya kyautata alwala, in yi alwala ya yi ta da kyau. So yin alwala da kyau ɗin nan, ka san menene ya ake yin ta, ka kiyaye abin da ya kamata a ciki, wannan yana da muhimmanci in kana so duk abin da aka ambata ka samu wannan daraja. Shi yasa da yawa za ga mutum yana alwala, amma yana da yin ta yadda ya ga ana yi, ba a karance ba, bai je ga malami ya karanta masa ga yadda zaka yi, ga yadda, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda nake, yana nufin rago ibadan ma irin ta annabin haka ake so ka yi. In kai haka to shine ka cika ibadar yadda ya dace. Shi yasa ma za ga duk ladan da ake faɗa, za ga an ce in kai alwala kyautata alwala, kai alwala kyautata alwala, sai da ihsanul wudu. Shi yasa daga cikin hadisan, ga hadisin Muslim, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi, ya tawadda fa yuhsin wudu'ahu, ya alwala ya kyautata alwalarsa, summa yusalli rak'atayn, yayi sallah raka'a biyu da alwalan nan, yuqbilu alaihima biqalbi, ya zamo ya nutsu da zuciyarsa a cikin wannan sallah, waje da fuskarsa, illa wajabat lahu aljanna, face aljanna sai ta wajaba gare shi. Ka duba, ce wajabat, amma wajabat ɗin nan da mai da sharadi, fa ahsana alwudu'a, yayi alwala kyakkyawa irin yadda Annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallama. Kuma in zai yi sallah, yuqbil bi qalbi, yayi sallah kamar ga Ubangiji gaba gare shi, ya nutsu yayi ta dalla dalla a nutse, karatu dalla dalla, zikirinta dalla dalla, ruku'i nutsatse, sujjada, komai. To ai magana ta kare insha Allah. Shi yasa Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yadda, wata rana da aka tambaye shi alwala irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin wanda suka rawaito alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Sayyidina Usman dan Affan. Da yayi alwala sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma'ana na ga Annabi yayi irin wannan alwala. Sannan sai ya ce man atamma alwudu'a, wanda itika alwalarsa kamar wannan, kama amarahu Allah, ya ce kamar yadda Allah ya umarce shi, ya ce fassalawatul maktuba, duk sallar da zai yi tsakanin sallah da sallah, kaffaratun lima bainahunna, za a yafe masa kurakuransa in yi irin wannan alwalar. Annabi ya faɗa bayan ya alwala, ya ce duk wanda ya irin wannan alwalar, to duk sallar da yayi daga ita zuwa ɗayan za a shafe masa kurakuransa. Kisa magabata suna girmama sha'anin alwala, suna yin ta a nitse, hatta zoban da ke hannun Ibn Sirina in zai alwala sai ya cire, saboda yana jin tsoro zai iya juya zoban ruwa ya shiga, amma yana kokonto sai ya cire, ya tabbatar ya wanke ko ina, alwala ta yi daidai. To amma mutane sai ga ba mutum bai damu ya tsaya yi alwala yadda ya kamata ba, zai yi ta dai haka haka ya tashi ta, wanda kuma kuskure ne wannan. In ka yi ta ma ba daidai ba, cikakkiya ba, kai sallah ma ba za a karɓi sallar ka ba. Domin ai ga hadisin Muslim daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Umar khalifa radiyallahu anhu yake cewa wani mutum ya zo, Annabi yana kallon sa sallallahu alaihi wasallam, yayi alwala, Fatawadda fataraka mawdi'a dhufrin, sai ya bar lam'a gurin da bai wuce kamar ainihin kwandala ba haka, zufur wajen babban yatsa, ruwa bai taba ba. Fa absaru annabi alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya ga wannan mutumin ya alwala ya bar gurbi dan kadan, sai ya ce masa irji fa ahsin wudu'ak, koma ka sake alwala. Yayi sallah fa, koma ka sake alwala, ma'ana kuma ka sake sallah, sallar kama bata yi ba. Saboda me? Alwalar ka bata yi ba. Kaga akwai matsala, rashin nutsuwa da yin alwala zai iya sawa ka rasa ma sallar. Yin alwala kamar yadda nace bisa ka'idar da Annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallama, ita ke baka damar ka samu duk wancan abin da aka ambata na falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin alwala da ruwa madaidaici, madaidaici, baya israfi, ya hana israfi a ta zubar da ruwa irin yadda muke a zamanin mutum da ruwa ya mana yawa yanzu. An samu ruwa sai mutum isaki kan famfo far yana shi, ruwan da zai zubar alwalarsa mutum uku za su yi alwala da shi kofi. In ga ce a ce to me ba ga ruwan ba, a'a, ba a san haka. Shi yasa an fi so kar a yi alwala da bakin famfo, a tara a buta ko a gwangwani a yi na tsatsiya alwala. Wannan annabi haka ya koyar sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya ce ma duk wanda ya saba wannan, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda aka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yayi alwala, yayi wanke gabansa uku uku, bayan ya gama sai ya ce hadal wudu, wannan ita ce alwala cikakkiya. Faman zada ala hada, wanda ya wuce wannan, sai ya ce faqad asaa wa zalama, ya munana kuma yayi zalunci, duk wanda bai kama wannan ba. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama yana wanke gabansa da ruwa madaidaici, baya israfi, ya hana israfi. So kar ka wanke gabanka fiye da uku, iya ukun ya isa, kuma ka wanke da ruwa madaidaici. Sannan kuma in za ka yi alwala, musamman wajen wanke hannu, ka ɗauka in ka wanke hannu daga tsintsiyar hannu nan wuyan hannu shikenan, in ka zo kuma wanke zira'inka sai kuma ka wanke iya nan, ba haka ba ne, sai ka wanke har kuma kan ƴan yatsarka babba in ka zo wanke hannayenka. Kowane abu ka yi shi yadda aka koyar da shi. Ma'ana a farkon alwala za ka wanke hannayenka zuwa tsintsiyar hannu nan wuyan hannu ko, to in kuma ka zo wanke ainihin zira'inka kuma za ka haɗa duk har kan ɗan yatsa za ka wanke baki ɗaya, ka cika wankewar. Wannan haka yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, ba a san israfi, wuce gona da iri wajen ainihin ɓarnar ruwa a cikin alwala. Kuma daga cikin kurakuran da da ake yi yanzu, gaskiya mutane karatu ya yawa an rage, shine duk alwalar da za a yi sai an je ban ɗaki. Me za ka je? Ai zan yi alwala, zan yi tsarki. Ah, ai tsarkin na buƙata ne, sai in ka je bawali ko ba haya. In ba haka ba, baka buƙata, alwala kawai za ka yi. Kuskure ne ka ce duk alwala sai ka mata tsarki, ba a yin haka. Wannan kuskure ne. Wa ya gaya ma? Alwala za a yi tsarki ne in an bukaci zuwa ban ɗaki, bawali ko kuma ba haya. Amma ba wannan ba, kawai in buƙatar alwala su kama, kawai alwalar ka za ka yi. Amma da yanzu alhamdulillah na san karatu yayi yawa, mutane ba sa yin haka da yawa da, amma haka mutane suke yi. Duk wanda zai alwala sai kaga sai ya, ƴan uwana, muna buƙatar mu koyi alwalar irin yadda addinin mu ya koyar, mu koyi sallar irin yadda annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallam. Duk ibadar da za mu yi, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, shine abun koyin mun ji Allah. Duk abin da za mu yi irin yadda annabi ya koyar, haka ita kanta alwala in kana so duk abin da aka ambata ka samu, ka je ka koya, ka je ka tambaya, ni fa ga yadda nake alwala, don Allah a sa ai mun tishi, a ɗauko littafi a biya maka. Shi yasa wani malami littafi su kutumi ya sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, duk hadisan da suka zo akan alwala sai da ya tara su, sai da ya tara su. Yanzu misali abin da ya sabi sheƙa ruwa a hanci, sai ga mutum ya shafa hancin haka, wai ya sheƙa ruwa. Ai wannan shafa aka yi, ci aka yi istinshaq, shaka ake yi, sannan ka face da hannun kuma hagu. Gashi nan tsarin alwala da yawa mutane kawai suna alwala ce haka. A gyara alwala in kana so ka samu wannan daraja da ainihin wannan ibada mai girma ta ainihin take da shi. Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu, ya fi mana kurakuran mu. Allah ta'ala muna tawassuli da sunayensa mafiya kyau da ainihin wato sifofinsa madaukaka, muna roƙon Allah da wannan rana mai albarka da ibadar da muke ta juma'a, ya Allah ka ka mana aminci a ƙasar mu. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ta'ala ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka zauna ƙasar mu lafiya. Dukkan wata fitina Allah ka yaye mana a wannan ƙasa, ka ba mu albarka, ka ba mu ikon maka da'a, ka ba mu ikon gyara halayen mu, ka ji kan magabatan mu. Ya Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu cikawa da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ta'ala ka ji kan iyayen mu, magabatan mu. Allah ta'ala ka zauna ƙasar mu lafiya, ka yi riko da hannun shugabannin hannayen shugabannin mu. Allah ta'ala ka dora su akan daidai. Allah ka sanya tausayi a zukatansu. Ya Ubangiji ka ba mu damuna mai albarka, kai mana albarka cikin rayuwar mu, cikin dukkan sana'o'in mu.
Ka ciyar da matasan mu gaba, ka ba su ikon dawowa zuwa gare ka, ainihin ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.